Lokacin da na shiga jarabawa na walwala, bayan ainihin wato hukumomi sun fahimce ni, na zama ina kusa, sai ya zama jarabawa ta jarabawa ce ta shahara, ta karbuwa a wurin hukuma, karbuwa a wurin sauran al'umma baki ɗaya. Sai ya zamanto wannan jarabawan ya fi min tashin hankali akan jarabawan kunci da na shiga. Kowa na jira ya ji me zan faɗa, gwamnati na jira ta ji me zan faɗa, talakawa na jira su ji me zan faɗa. Duk inda na je gaba ɗaya, ya ce to a lokacin sai na yi burin ma ina ma in mutu, saboda duk inda aka yi magana ta ake yi. Na shiga fitina fiye da jarraba ni da aka yi na a kama ni a cikin gidan kurkuku. Sai da ya kai ya gudu ya bar ainihin wato Baghdad, ya zo wani ƙauye, yana zuwa masallaci, ya samu masallaci, ya shiga masallacin ba a gane shi ba Imamu Ahmad. Bayan da aka idar da sallah ana kulle masallaci, an ce jama'a fita, shi bai da inda zai je. Ladanin masallaci ce malam gwanda ka fita. Ya shiru da ɗan jakansa, to ina zan je, gashi ana sanyi. Ya ce malam ka fita kawai. Sai ya fita. Yana fitowa sai ya samu wani wuri inda ake gasa burodi. Sai ya leƙa zuwa wurin wannan mai gasa burodi, ya ce ko za ka bani mafaka? Ya ce bismillah, inda za ka iya haƙuri a nan. Sai ga wannan mai gasa burodin ya ba shi wuri ya zauna, kuma yana cikin gasa burodin yana ta zikiri, yana ta ambaton Allah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Yana gasa burodinsa, yana juya fulawa. Can an jima yayi, Imamu Ahmad sai ce bawan Allah ka bani sha'awa, gashi ka bani masauki, amma kuma na ga kana yawaita zikiri da ambaton Allah. Ko shin cikin wannan ayyuka na zikiri da kake yi na ambaton Allah kana ganin wani fa'ida da kake samu? Yace a aini tun da nake duk abin da na roƙa a wurin Allah sai na gan shi. Kaga halin da nake cikin nan na yawaita zikiri in ambaci Allah, wallahi ni Allah ya min komai, ban cikin matsala. Abu ɗaya na roƙi Allah, Allah bai bani ba har yanzu. Ina roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya nuna min Imamu Ahmad bin Hanbal. Shi ne kawai. Imamu Ahmad da ya ji wannan sai fashe da kuka. Ya ce bawan Allah, yau ga zikirinka Allah ya kawo maka Imamu Ahmad har shagonka. Ya ce ni ne Ahmad. Ya ce ba kai ne ba. Irin wani da ka shahara gaba ɗaya ce yau kai ne yau a ɗaki na burodi. Ya ce billahi ni ne. Ya zo ya kama shi yana sumbatansa yana kaza, kai ne Imamu Ahmad? Ya ce wallahi ni ne Imamu Ahmad. Saboda haka kuma hankalin Imam Ahmad ya ƙara tashi, ya gudo ne saboda shahararsa, saboda karɓuwarsa, jarabawan da Allah ya mishi da yanzu kuma ga jarabawa na karɓuwa, ya zai gode wa Allah? Shi ko ya ƙara yin darasi a wurin wannan kenan, zikiri da ambaton Allah ga irin abin da yake haifarwa. Kai ba ci gaba da zikiri, ci gaba da taimakon addini, za ka ga biyan buƙata a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ƙarshe Imamu Ahmad ya zama a wurin, ya fita ya ƙara gaba. Ƙarshe kusan ƙarshen rayuwarsa, ɗansa na cewa lokacin da yake dab da mutuwa, ya ce wallahi sai ya ji yana la, maimakon ya yi kalmar shahada la ba. A sai kenan Imamu Ahmad hatta shaiɗan bai bar shi ba har dab da mutuwarsa, sai da shaiɗan ya zo yana ce shi kenan Imamu Ahmad yanzu zaka mutu kafi ƙarfin mu. Ya ce to na gane so kake ka halaka ni, la har yanzu ni ban fi ƙarfin ka ba, da saura da saura. Da ya dawo cikin hankalinsa, ɗan ya ce ya baba kana wani kalma kana ce min kaza. Sai ce ai shaiɗan ne ya zo yana so har ƙarshen rayuwata ina ga alamar zabban duniya ya zo, bari ya zo ya nuna cewa Imamu Ahmad da irin shaharata da irin ɗaukakata, ai yanzu shaiɗan ma wato ya fi ƙarfinsa. Shine nake ce la ban fi ƙarfinka ba har yanzu da saura, sai na ga na cika da kalmar shahada ta ƙarshe in gane cewa na fi ƙarfinka. Saboda haka duk irin ni'ima da ka samu, in jarabawa ce ta cuta ko ta talauci ko ta wahala, ka yi haƙuri da shi. Jarabawa ko ta samun walwala na dukiya, godiya ga Allah ko ɗaukaka ko wani abu, shi ya fi wahala. To ka ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wannan ni'imar da Allah ya maka na dukiya, ciyar da dukiyar saboda Allah. In ka yi, in ka ciyar saboda Allah, sai Allah ya sanya maka albarka, sai ka ga Allah ya yaba maka domin ka gode wa ni'imar da Allah ya maka. Ya ku yan uwa,